Ga abubuwan da suke kashe wa mutane ƙoda. Wato Allah ya halitta mutane da ƙoda biyu. Akwai masu ƙoda ɗaya kuma za su iya rayuwa da ƙoda ɗaya, amma yawanci ƙoda biyu mutane suke da shi. Waɗannan ƙodan aikinsu na ɗaya su tace jininmu ne. In ruwa ya yi yawa a jikinmu, su cire ta hanyar fitsari. Akwai wasu halittan da suka yawa a cikin jininmu, su tace duka su zubar a cikin fitsari. Na biyu, suna taimakawa control ɗin blood pressure, wato suna hana jini ya hau. Na uku, suna sake wasu hormones a jikinmu da suke taimaka ma jininmu, wato su hana ƙarancin jini, sannan suna taimakawa ta wajen haɗa vitamin D wanda yake taimaka ma ƙarfin ƙashi. A gaskiya ƙodanmu suna aiki da yawa a cikin jikinmu. Wannan misalin kaɗan ne kawai daga cikin aikin da suke mana a jikinmu. To akwai abubuwan da suke kashe mana wannan ƙodan. Na ɗaya, kun riga kun sani, rashin shan ruwa. Wato ƙodanmu suna daga cikin organs ɗinmu da suke bala'in buƙatan jini. Idan mutum baya shan ruwa, blood volume ɗin shi zai iya yin ƙasa. Wato faɗin jinin shi zai iya yin ƙasa. Wato idan zuciyarmu ta buga ta harba jini waje, kowane organ a jikinmu akwai certain percentage ɗin jinin da yake karɓa. Ma'ana.